Ba ku ga wani ɗan bidiyo da yake yawo ba a satin da ya wuce? Wani ya je kabarin shehunsu ko? Yana gaya mishi halin da Najeriya take ciki. Yana gaya wa shehu cewa fetur ya yi tsada a Najeriya. Shehu, tsadan fetur ɗin nan ya yanke zumunci. Kuna mana, kun jima kuna mana. Wallahi wannan shehin inda yau za a tada shi a raye, shi ma haka zai sayi fetur ɗin. Jama'a mun fahimta? Eh, shi ma haka zai saya. Ai canza wannan yanayin wallahi sai dai Allah. Wadda za a kai kuka gunsa a ce fetur ya tashi, ka canza mana wannan yanayin, wane ne? Wallahi Allah ne. Faɗa a kabarin wallahi hakkin Allah ne. Wallahi hakkin Allah ne. Duk abin da yake faɗa akan kabarin nan wallahi hakkin Allah ne. Allah kaɗai wallahi shine mai maganin abu. Kuma barin an karar da ku wani abu. Kun ga waɗannan abubuwa da suke faruwa? To ai yanzu shi wannan da aka je kan kabarin san ai ya mutu yana kwance. To yanzu da muke raye a Najeriya akwai irin waɗannan shehunan suna nan a raye, akan idonsu ake Boko Haram. Waɗannan shehunnai suna raye, akan idonsu ake wannan bandits, ake kama mutane ana biyan kuɗin fansa, suna raye. Waɗannan shehunnai akan idonsu fetur ɗin nan ya tashi. Inda ɗan jarida zai je hira da su, dai su ce suna kira ga gwamnati. To wani kuma zai je kabarinsu yana gaya musu bayan akan idonsu ma an yi abu. Kun gane maganar ko ba gane ba? To waɗannan da suke rayan su kansu yau inda da su mutu, wata jarrabawa ta faɗo ƙasa, Allah ya sauwaƙe, ba za ka rasa wadda zai tashi ya je kabarin yana gaya musu matsalan da Najeriya take ciki ba, bayan suna raye ba matsalar da ba a yi ba. Ba su da maganinta. Jama'a mun fahimta? Ba su da maganinta. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dukkan wani abin roƙo akan irin waɗannan masifu Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba wani wadda za a je kan kabarinsa, ba wani wadda za a je kan kabarinsa a roƙi wani abu ya yi wani abu. A'a, yanzu shi da yake kwance a kabarinsa shi ne yake buƙatar shi ma a taimake shi da addu'a. Jama'a mun fahimta? Ba wadda yake da wannan tasirin idan ba Allah ba. Idan mun tashi za mu yi addu'a, Allah za mu roƙa. Shi yake amsa addu'ar waɗanda suka shiga halin ƙaƙanikai. Shugabanni a musu wa'azi, a musu nasiha, su ji tsoron Allah, su duba amanar da aka ɗora a kansu, za a tambaye su akan wannan amana. Ba mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Allah ce za su yi shaida akan kansu da kansu cewa su ɗin nan kafirai ne. Me yasa? Saboda bautan wani Allah da suka yi, suka hada Allah da waninsa a cikin bauta. Allah ya tsare mu. Kullum ka fahimci al'amarin Allah haka yake. Kullum ka fahimci al'amarin Allah haka yake. Mafi tsadar abin da za ka tsare, ai laifin ka san ya kai ya kawo. Azana ka da waɗansu abubuwa ba Allah ba. Ka riƙe Allah, ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka yi addini akan basira, ka yi addini akan ilimi. Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai ne abin bauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake kaɗaitawa da biyayya ido rufe da ido buɗe. Duk wadda ba shi ba buɗe ido ake. Annabi in ya ce sunkuya ka sunkuya, in ya ce ka kwanta ka kwanta, in wani malami ya ce ka kwanta ka ce mishi akan me, ka ce mishi akan me. In ya ce maka annabi ne ya ce ka kwanta ka kwanta. Eh, Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا.
Wannan rayuwar a ce kuma wuta mutum zai shiga. Allah ya tsare mu, Allah ya yafe mu, Allah ya daidaita al'amuran. Qala da kulu fi umamin, sai mala'iku su ce musu ku khalat min qablikum, suka shuɗe gabaninku, min aljinni wal ins finna, daga cikin aljanu da mutane zuwa cikin wuta. Za a ce ku wuce ku shiga. Akwai waɗanda sun riga sun yi gaba a cikin wuta. Amin. Insha Allah ba za mu shiga wuta ba. Qala da kulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal ins, sai mala'iku su ce musu ku wuce ku shiga tare da al'ummomin da suka gabace ku cikin ummatun la'anat uktaha. Duk al'ummar da ta shiga, duk jama'ar da ta shiga, sai ta tsine ma wacce ta samu a cikin albarka. Haka 'yan wuta suke. Duk ɗan wutan da ya gamu da ɗan wuta, wannan sai ya tsine ma wannan albarka, wannan sai ya tsine ma wannan albarka. Duk jama'ar da aka shigar wuta, in suka samu wata jama'a a cikin wutan sai su tsine musu albarka, su ma na cikin wutan sai su tsine ma waɗanda suka shigo yanzu su ma albarka. Kullama dakala ku fiha jami'a, har sai sun haɗu a ciki baki ɗayansu, duk wani ɗan wuta yanzu ya shiga wuta. Qalat ukurahum liulahum, sai waɗanda suka shigo a baya, manyan kafiran ake fara sawa, manyan mushrikan jagororin ake fara sawa, sai kuma mabiyansu a biyo da su baya. Qalat ukurahum liulahum, wacce ta zo daga baya, mabiya kenan ko, sai su ce liulahum, ga waɗanda suka rigaye su shiga wurin, rabbana, za su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah waɗannan su ne suka batar da mu. Ana shigo da mabiya, suna shiga za su yi kicibis da jagororinsu. Ƙalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, haula'i adalluna, Allah waɗannan su suka batar da mu, fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, Allah ka ninka musu ninkin azaba. Qala, sai ce li kullin dhi'fun, Allah zai ce duka ninka muku zan yi, walakin la ta'lamun, ku ne ba ku sani.